Amma dai batan kai ke kai.
No, ba ɓatan kai ne ba. Kawu ne ya ce in zo, yana buƙatar gani na.
Ah, da wallahi ni na san da wallahi.
Kawu, barka dai.
Lafiya.
Mustapha, ya kake?
Lafiya lau Allah.
Ai da ban ɗauka ma za ki zo ba. Saboda ke kika zaune da ni nake ta jiran ki. Har na fara tunanin a kira ubanki shi ya zo, tunda ke baki da lokaci.
Sorry, kawu.
To dama na ce ne ki zo saboda in ƙarasa faɗan da na so mai miki jiya dan ban gama ba. Abin da nake so in gaya miki, gata da kike tunƙaho da shi, da shagwaba da ubanki yake tunƙaho da yana shagwaba ki, ba alheri ba ne a wajenki, ba kuma burgewa ba ce. Hasali ma dai ƙara saka keke a cikin wahala, domin akwai abubuwa da lallai sai ɗaya daga ciki ya kasance. Ko dai uban naki ya mutu, duk da mutuwa tana wuyan kowa, babba da yaro kowa yana iya mutuwa. Ko matsayin da yake tunƙaho da shi ya zama babu, domin kafin ya samu sai da wani ya rasa sannan shi ya samu. Sannan ke mace ce, a kowane lokaci, kina ji na?
Ina ji.
Shine kuma kike buɗe waya? A kowane lokaci za ki iya tafiya gidan mijinki. Idan kin tafi gidan mijinki ɗin nan, ba wani lokaci za a ɗauka ba, za ki haifi naki. To idan ke baki da mutunci, baki san ya kamata ba, baki da tarbiyya, yaushe ne waɗanda kika haifa kuma za su tashi su kuma suna da mutunci da tarbiyya? Na san daga wannan lokaci ne za ki fara tunanin cewa ya kamata 'ya'yanki su zama masu tarbiyya da mutunci. To fa sai kin yi tarbiyya da mutunci da biyayya, sa'an nan 'ya'yanki za su zama haka. To wannan kenan. Yanzu kuma dubi irin shigar da kika zo da ita. Kullum wannan shine irin kayanki. Kullum kanki kamar gonar tattasai. Tsagal tsagal kina cikin wasu kayan da daidai suke ma da tsirara kawai. Wannan a gurinki shine turanci, shine boko. To karatun ma guda nawa kika yi? Me kika fahimta? A cikin fannonin rayuwa me kika sani? Me a aikace yake aiki a karatun naki? Uban naki ma da ya karatun, sakandaren da ni na yi ita ce university da ubanki ya yi a yanzu. Dan abu ya lalace. Balantana an zo kanki. Misali yanzu kin ga wannan ɗan uwanki ne. Kullum in ban da ɗan abu na gazawa na rayuwa tsakaninmu da shi sai Allah san barka. Amma ke labarin ba haka yake. To matuƙar raina ya ɓaci, gaskiya ba za ki ji daɗi ba. Wannan shine, ina fata kuma kin ji abin da na faɗa.
Eh, na ji.
Ba ki yarda ba kenan kawai, kin ji kawai ko?
Sorry, kawu.
Ai sun ji abin da ka faɗa. Ko kuma ku aiki da shi ya yi muku albarka.
Insha Allah.
Ki turo min wannan so-called minister.
Daddy na?
Eh, shi.
Kai, ni har yanzu ban ga sunana ba. Ke ce baki ga sunanki ba ko ni? Kina nufin ki ce baki ga sunanki ba ne ba? Ya za ki gaya min haka, ban ga sunana ba. Hey, alhamdulillah, Allah na gode maka na ga sunana. Ah, na ai Allah na gode maka.
Kuma zai zafi shi mu da hayaniya dan kin ga.
Oh, ni ma na ga sunana gashi nan. Ah, Allah na gode. Allah na gode maka na ga sunana.
Kun ga sunan ku sai aka
Don Allah ku saurare ni, ban kafa sunana ba. Kin ga
Ba ki ga sunan ki ne ko ba ga sunana ba kike wani abu.
Kin sai yanzu abin
Da Allah ku rufe mana baki, karatun nan fa da kuɗi ma ana siyan sa, kuma kusan muna da
Allah kin gidan Allah, yanzu kusa abin da za a yi, ku zo mu je mu duba cikin irin zuwa sunaye, ko za mu ga sunan mu.
To muna son ya kike wannan magana.
To muna
Ba karatu ba abin nan kuma ya za ki ce mu je mu duba.
Wani wannan magana ba dole a duba ba. Haka za mu haɗu mu je mu.
To mu sai mu duba.
Ni Yanzu mu zan je ciwo daji.
Kun gani. Club. An ga club. An wata ya an saka ka samu ɓarar da je a banza ki ce mai ke.
Allah na gode maka na ga Kuma za mu damu saboda ma me za mu damu ne.
To ai shi ne na ga. To yara sun ga club. Ne akwai shi. Sun ga club. Ƴan
Wurin aka sa shi? Kin ga Allah da kai mana, amma ban ga amfanin cin nan da na yi ba.
Wai dan Allah dan Annabi ya aka yi wannan ta ce da Allah muna fararrajewa tare, muna hutawa tare.
Examination officer ɗin saurayin ta ne. Da saurayin ta ne.
Zuwa za mu same shi mu masa
Kace mu sake shi ai.
Kina da in ba ki je ba ke ma
dole ne a
Yaya, lafiya?
Lafiya kenan. To matsiyaci wanda bai san arziki ba ko sisin kwabo.
Ni kike faɗa haka?
An gaya maka waye kai? Bai kafa waye kai da ba za a gaya maka magana ba, in kuma kai wani ne gaya min. To bari in gaya maka, san wani abu? Tun da ka sa a kore da makarantar ka ta ba a kore mu, tun da muka bar makarantar nan kai ma sai ka bata. To ko sai na sa an wulaƙanta ka, an tagayyara ka a garin nan, sai na nuna maka iyakar ka a garin nan. Kuma ni inda kake nunawa sai na nuna maka ni ɗan gidan da ta Kabir ce.
Idan ke ɗan halarci dole ka takardar sallama.
Kwantar da hankalin karagon maza, aiki ne kamar ka bar shi kuma sai mun zame ma garkami wandan ƙarfe.
Bari in gaya maka, inda ka sa aka sallame mu, haka zan sa a rubuta maka dismissal letter, babu fansho ba gratuity.
Kai talaka bawan bawa, wallahi sai mun nuna maka kayi shuka a inda ba ruwa, kuma kai baka isa ka wargaza mana rayuwa ba, sai dai mun wargaza maka.
Duk lalacewar masa ta fi kashin shanu daraja. Kuma in dai a ci ne ba a ba, kaza ta fi ƙarfin doki. Mu zuba ni da ɗan halarka fasa.
Ni ba ni ba ba a labari. Kana ji ko? Kuma ba ji da wasu da masace, saboda haka malam ka duk in kana ja da mu za ka sha labari. Zo mu.
An kore ki daga makaranta?
Eh.
To akan me?
Babu wani dalili. Kawai examination officer ɗin ne ya kore mu. Da bai ga irin cika baki ne tsaya yana cika baki wanda muka je office ɗinsa.
Ƙarya yake wallahi, bai isa ba. Bai isa kore ta daga makarantar nan ba.
Yanzu kai kana ganin laifin waye? Ai ni na ganin laifinka ne.
Da baka bincikan halin da take ciki akan karatunta.
Ya ga miki irin wannan examination office suna da wannan halayen.
Wai ki malama ina ruwanki ne? Ke kika saka ni a makaranta kuma ko kuma da kuɗin ki ake biya min kuɗin makaranta?
To ko da ban biya miki dai kuɗin makaranta ba, dole ne in gaya miki gaskiya.
Ki wata gaskiya ce da ke?
To ya isa. Ni ba na son ji kuna wannan a tsakanin. Eh? Ke da nisa ba za ki je gidanki ba.
Yo, ne irin girma zan ja, ka zuba min da girma na a gabanta. Idan ta tashi magana irin wannan, maimakon ka kira ta kai mata faɗa, ba za ka yi mata ba, ni za ka yi wa faɗan kuma.
Wallahi tallahi in har baki kiyaye ni ba ko wallahi sai mun raba gari ni da ke a cikin gidan nan.
It's alright. It's alright. Anna, sit down. Me, I will take you back to the school. Zan mai da ke makaranta. Kin ji ko?
Ni gaskiya ba zan koma ba, Dad. Kawai ka je ka sa a kori examination officer ɗin. Tunda shi ne ya sa a kore mu, Dad. Kuma ya taɓa cewa yana so na, nace ba na son sa.
Okay. I will find out. I will find out.
To a dai cikakken bincike. Kar ka je ka zartar da abin da ba daidai ba.
Dad, wallahi tallahi ni ba zan zauna da wani ƙararren kishin uba, ni kawai kwashi kayana zan yi bar gidan nan. Har kawai ba kira ne zai ci gaba, ni kawai kwashi kayana zan yi bar gidan nan.
Hello.
Hello.
May I sit?
You are welcome.
Bai kamata kyakkyawa kamar ki ki zauna a cikin wani matsanancin hali kamar haka.
Na gode.
A sunana Nasir K. Tanko. Ko zan iya jin naki suna?
Sunana Anna Kabir.
Anna Kabir. Tun ina can na fuskanci kina cikin wani matsanancin hali. Ina fata dai ba wani abu ne babba ba ya faru a zuciyarki.
Ko ɗaya. Kawai da wata 'yar matsala ce daga gida, kuma insha Allahu zan warware ta.
Service. Bring me a nice drink. Bismillah. Zan so ki daina damuwa a zuciyarki.
Zan daina insha Allahu.
Ki smile magani. To, ki ɗan sha magani shaidar cewa kin huce.
Wannan shi ne mataki na farko na haɗuwata da Nasir, kuma ya buɗe mafarin abin da ya faru.
Abin cewa har sai Allah ta gama ba da labarinta. Na gode. My lord, zan so na ji ƙarshen labarinta kafin na bayyana wa kotu hujjojina na cewa Anna Kabir ita ta kashe Nasir. A kotu ta ɗage sauraron wannan ƙara har zuwa 19 ga watan biyu shekara ta 2005.
Yi shiru, yi shiru, ba dai ummanki ba. Za ta dawo, yi shiru. Ummanki za ta dawo. Kin ji? Yi shiru, yi shiru. Kina son biskit? Yi shiru mana, yi shiru. Za umma za ta dawo. Kin ji? Umma za ta dawo, to yi shiru. Yawwa, yawwa. Zan so miki biskit ɗin na fita ko? In so miki biskit? To, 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 yi shiru. Kuma kina yi shiru, kin ji? Yi shiru mana, ba za ta.
Malam, ba ka yi ƙasa a gwiwa ba. Tashi za ka yi ka bazama. Ka je gurin Alaramma. A tsananta da roƙon Allah ko Allah ya kuɓutar da ita.
Kai, Talatu ne abin ne duk ya kiɗima ni wallahi. Na rasa abin yi. Kin san shari'ar rai ba ƙanƙanin al'amari ba ne. Shi kuma wannan alƙalin ba alƙali ne irin wanda za a ɗan yi mara hasafi ya ɗaga wa mutum ƙafa ba.
Abba, ina ganin ba za mu yanke ƙauna ba. Kar mu yanke ƙauna da yin addu'a. A ci gaba ko Allah zai taimake mu.
Mustapha, addu'a ai ake daidai gwargwado. Sai dai kawai mu jira sakamako daga Allah. Amma dai wannan yarinya tana cikin haɗari, kuma ta samu a haɗari.
Salamu alaikum. Yawwa, za a yi
San ganin ka ne. Wai dan Allah dan Annabi, wace irin ɗabi'a ce wannan kuke yi? Wace irin ɗabi'a ce wannan?
Ɗabi'u ne daga cikin irin ɗabi'o'in ka kawai.
Sadiq, dabara ba ta ɗaura kaya. Bari ga ma gaskiya. Ko ba haka ba, Alai?
Kai, fa ba wani zance ba ne ya kawo mu, kar ka kawo mana maganganun banza a gurin nan. Mu abin da ya kawo gurin nan magana ce ƙwaya ɗaya. Magana nan ta baya da ake ta faman yi, ake ta sa to ta saka a kan ta kawo mu. Za ka sa mana hannu mu fidda kayan nan ko ba za ka saka ba? Abin da ya kawo kenan kawai, ba zancen banza ba.
Magana kenan, dan kai kaɗai ba za ka bi mana ƙarangar bakin tulu a wani kamfani ba.
Na ce na yi, na in bari, na in bari. Ai ka san an ce darajar karanka kake ganin bakon kare a gidanka. Bayan wannan kuma ka duba gani ka ga irin matsalar da tashin hankalin da nake ciki tare da iyalina. Ko tausaya mun haka ba za ku yi ba, sai ku ce in kawo wata takarda, ba zan sa hannun ba.
Na zo mu da ake da mai da abin da iyalin suke ciki. Ina ko abu ne wanda ya shafi ka a gida, mu kuma nan muna maganar abin da ya shafi mu a kamfani. Kai ya gaya maka. Ido da ka saka mana a cikin gidan nan ka hana mu rawar gaban hantsi, fa ba za ta hana ka sa hannu a wannan takardar ba. Wato buhun rijiya ta ba da ruwa guga ya hana ko? Rijiya ta ba da ruwa guga ya hana, ka sa mana ido ka kare ne ma a gidan nan ko? To ka tsaya gaya maka, ko ciyaman bai isa ya mana wannan abu a gidan nan ba bare kai zuwan yanzu. Ko ciyaman bai isa ba bare kai zuwan yanzu.
Na saka abin da ya fi ita ko ba zan daina sa ido ba. Kake magana ciyaman, to ko ciyaman dole dama ba zan irin abin da nake ba, saboda amanar komai na kamfanin na yana wurina, kuma irin tsirarin ma'aikatan mutane irin ku ba sai sun so su canja mana ra'ayina ba. Haka ake?
Billahi ne za a kwanto kanka ruwan zafi a kamfanin nan.
Ban kwanto wa kaina yaƙin Biyafara, in yanko wa kaina na ce yaƙin Biyafara, ba zan sa hannun ba.
Wannan yaron yana nema ya zo mana da wata bidiyo wadda ba mu santa ba. Ka san Allah, idan yaron nan ya yi wasa to zai gane kuskure ya biya Allah shi to zai wanki maganin biri karan maguzawa.
Wallahi.
Kuma wallahi duk da mun kwan biyu ka gaya mar injini, gaya mar, gaya mar karamar shi.
Kana ji ko? Kana ji? Wallahi duk abin da kuke yi a tafin hannu na yake, ko bara in gaya muku ni rijiya dubu gaba dubu nake, wallahi ba isa ba, ba ku isa ba, ba ku isa ba, ko kun yi kakan kaɗan.
Wato kana so rijiya ta ba da ruwa guga ya hana ku? To ka sani ina tabbatar maka da idan ka kuskure wannan abu ya wuce mu. Mu je, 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 mu je. Za ka ci uban ka yanzu ko kake magana mu kake ga wannan magana za ni.
Ne ce ba zan bari ba, idan har kuna da abin da za ku yi ku zo ku yi, kuma ofis ɗin nan ina nan daren daren. Ka ce mutum ka zo kana ta kumfan baki. Sabida haram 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 ta yi katutu dai kai wannan ne kibar, dai kai wannan kibar.
Ke zo nan. A'a, ba da ke nake ba. Ni da waccan 'yar iskan nake. Ke da waccan koɗaɗɗiyar nake ta tsakiya, eh wannan ta tsakiya.
Ni ce iska?
Ashe ba ki da mutunci? Har kina da bakin ni in magana ki ce wace ce 'yar iska? Ke ce 'yar iskar. Ke har kina da damar da zan yi magana ki ce za ki mayar min da mutane? Ke wace ce ke? Bari ki ji in gaya miki. Bar ganin cewa ba kya cikin wayannan masu sharar. Wata rana a nan gidan sai kin ɗau kwanan kashi a kanki. Duk gatan ki, duk tutiyar da kike ko ke 'yar gata ce ko 'yar uban wace ce ke, bari ki ji in gaya miki. Tunda kika zo kurkuku ke ba kowa bace. Banzawo. Idan kin ga dama ki zo kin yi baki. Idan kuma ba za ki zo ban je in ce su tafi, in so ki ci gaba da zaman ki a nan. Banza.
Ki yi haƙuri, ki daina kuka, wannan jarababbiyar mata mu ma haka muke fama da ita. Ki yi haƙuri, ki tashi ki tafi.
Allah, ina so ki saki jikinki da ni, saboda ni ne wanda yake kare ki daga wani gagarumin al'amari. Dole ne ki fayyace mini duk abin da yake a ɓoye, domin in san yadda zan yi solving in case ɗin a zama na gaba.
Iyakar abin da na sani kenan.
To amma duk da haka, zan so ki ci gaba da labarin ki daga inda kika tsaya a kotu. Hakan kuwa na nufin zan ɗan tsakuro wani abu daga ciki wanda zai taimakawa bincike na.
Kamar yadda ka ji haɗuwarmu da Nasir, mun haɗu ne a wurin sai da ƙwallon da maƙulashi. Bayan mun gama hiranmu, na ɗauke shi a motata.
Bang, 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 oh, bang, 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 bang. Now they enter for mommy's house, oh. Daddy, oh, daddy, daddy, when you go for journey, somebody enter for mommy's house. And the seat of for mommy's bed, the person pushing mommy, mommy push person, person push mommy. Small time, mommy follow yakata for bed. Wonder. Bang, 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 oh, bang, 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 bang. Now they enter for mommy's house, oh. Daddy, oh, daddy, daddy, when you go for journey, somebody enter for mommy's house. And you sit on for mommy's bed, the person pushing mommy, mommy push person, person push mommy. Small time, mommy follow yakata for bed. The man just dey look kerewa, kewa, kerewa, go, kerewa, kewa, kerewa, go.
Wallahi sai kika tuna min da lokacin kina amarya a gidan nan.
Allah.
Mu zauna a tsakar gidan nan muna hira. Yanzu ga shi ma ya kama mu.
To ina kai ne ka tsufa malamin ka ina na daren.
Ke ce tsufa ya kama ki. Ni yanzu sai in auren budurwa ke su da auren saurayi. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Amma alaikum. A na zama. Tare kuke da baƙuwa muka samu yau?
Ikon Allah.
A'a. San da zuwa.
Nasir, Nasir, Nasir. Kin Allah ka samu wani? Nasir ba.
Ina ne?
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Ba gajiya.
Ba gajiya.
Nasir kai. Ba kuwa muka yi ne?
Eh, baba, wannan Allah kenan, ɗan minista Dr. Kabir.
Arna?
Har ma kana ji ka ce.
Kuma a ƙarshen sunan mahaifinta na ji ka ce Kabir.
Ba arna ba, Anna, Anna.
Kamar sunan Larabci.
Sunan ne dai zo a haka.
Ikon Allah. Ma yarinya, ya mahaifin naki lafiya?
Lafiya.
Wa san da zuwa.
Ga ta kuma yarinya mai natsuwa wallahi.
Sarki
A natsa take.
Dama na kawo ta ne don ku gaisa.
Allah sarki, mun gode.
Amma dai mun gode, Allah ya saka.
To Nasiru, ko da ita za a yi abin ne Nasiru.
Bugu kenan. To zan mai da ita kada lokaci ya kubce.
Allah kuma?
Gashi kuma ko ruwa ko ba a bata ta sha ba Nasiru. Amma da wuri na mana ziyara kin ji, mun gode.
Mun gode, mun gode.
Ga wannan ki ba Dad ko?
Har da wahala haka. To mun gode, Allah saka da alheri.
Haka ake wahala yarinya?
Ya ga Nasiru.
Kaga abin da ta ba mu.
To mun gode, Allah ya saka da alheri.
Yarinya, godiya muke, godiya muke.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Ni sunan ma shi ya fi bani mamaki.
Wada so nake sa ga sai gwamnati.
A'a, babban yara, tsaya, tsaya, tsaya.
A wani eh?
Kar ta nisa, a'a kar ta nisa. Kawo ki gani. Rabona da in ga kuɗi.
To mace ita ce babba, tsaya ka ga.
Wato ke fi ni wayo a wajen kuɗi?
Ba sai an raba ba, na san dai kaɗan na ɗiba an sai in ajiye mana wannan.
To ai kin san duk wahalar gidan nan a kaina take. Yau ɗaya ma dan an samu kuɗi.